Lokatan sallah na farilla mu guda biyar ne ke ɗauka. Azumi na farilla mu kullum ramala na muke ba shakka. Zakka sai wanda ta cancanta mawadaci ba kowa ba haka. Aikin haji sai ko mai guziri mai iko shi ka zuwa Makka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. فصل. Malam ya shiga wata maganar ta daban bayan da an yi magana akan abubuwa da suke warware alwala da sauransu. To malam ya ce zai shiga wata maganar kuma, menene wanda baya halatta ga wanda ba shi da alwala ya yi? Malam ya ce la yahillu li ghairi la yahillu la yahillu li ghairi almutawaddi'i salatun wala dawafun. Malam ya ce wanda ba shi da alwala bai halatta yayi sallah ba, wala dawafun, haka dawafi bai halatta yayi ba. Saboda ita sallah Allah madaukakin sarki shi ya hukuncin yin alwala. Allah ya ce idza qumtum ila salati faghsulu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'abaini. Shi kuma dawafi Annabi alayhi salatu wassalam ya faɗa mana cewa ad-dawafu salatun, sai dai mai uhilla fihi al-kalam. Sallah ce dawafi ma sallah ce, sai ce amma an halatta yin zance a ciki. Amma iza ta kallama ta kallama bi khairi, in mutum zai magana to ya faɗi alheri ba wani abu ba sirri ko hira. Wala masu nuskatil qur'anil azimi, wala taɓa alƙur'ani mai girma mutum ba shi da alwala ba zai yi ba. Saboda akwai hadisi wanda Dara Qudni ya rawaito shi, sahihin hadisi, cewa la tamassal qur'ana illa wa anta dahirun, haka Annabi alayhi salatu wassalam ya faɗa. Sannan saboda hadisin da Imamu Malik ya fitar da shi, shi kuma wanda Annabi alayhi salatu wassalam yake faɗawa Amr bin Hazmin, yake ce masa wala tamassal qur'ana illa dahiran, shi kuma nasa lafazin kenan wanda Imamu Malik ya fitar, wala tamassal qur'ana illa dahiran. Na Dara Qudni kuma ya ce wala tamassal qur'ana illa wa anta dahirun. To shine dogaran da malamai suka yi, an samu waɗannan hadisan Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna kada mutum ya dinga gangancin ɗauka alƙur'ani sai yana da tsarki.
ولا جلدها.
Wala jildaha, malam ya ce ko gafakar fatar da aka sa ƙur'ani, ya ce kada mutum ya yi gangancin cewa ƙur'anin yana ciki ya je ya ɗauka ya taɓa a haka.
لا بيده.
Malam ya ce ba da hannunsa ba, ma'ana kai ya sa hannu ya ce zai taɓa.
ولا بعود.
Ko da wata sanda Da makamancin wannan.
ونحوه. نعم، إلا الجزء منها.
Sai wani jizi'i na alƙur'ani, ba ƙur'ani gaba ɗaya izu 60 ɗin ba.
نعم، المتعلم فيه.
Wanda yake neman sani a cikinsa, ɗalibi ne, to na an mai rangwame ya ɗauko wani jizi'i na alƙur'ani ba shi da alwala ya ɗauka.
نعم، ولا مس اللوح القرآن العظيم.
Haka na ɗaukan allo wanda aka rubuta alƙur'ani a jiki, shi ma malam ya ce mutum kada ya gangancin ɗauka ba tare da yana tsarki ba.
نعم، على غير
Ba tare da alwala ba.
إلا المتعلم فيه.
Sai mai neman sani a ciki, ɗalibi ɗan makaranta.
أو معلم.
Yusahihu, ko kuma malami da zai karɓa ya gyara an zo darasu, to shi wannan an masa rangwame.
والصبي في المس القرآن.
Fi masil qur'ani.
نعم.
Yace malam ya ce kalkabiri, malam ya ce ƙaramin yaro wajen taɓa alƙur'ani hukuncinsu ɗaya da babba.
نعم، اسم على مناوله.
Lahu.
له.
Zunubin yana kan wanda ya bashi. In wani babba ya ɗauki ƙur'ani ya ba yaro ƙarami, malam ya ce to laifin na babban ne.
نعم، ومن صلى بغير الوضوء عامدا.
Malam ya ce man salla bi gairi wudu'in amidan, malam ya ce wanda ya salla ba tare da alwala ba da gangan.
نعم، هو كافر.
Fa huwa kafirun, ya zama kafiri, wal iyazu billahi, muna neman tsari da Allah. Me ake nufi a nan? Nan abin da malam yake nufi, waɗansu suna ɗauka wani abu ne malam ya faɗa. A'a, Man salla bi ghairi wudu'in amidan, wanda yayi sallah ba tare da alwala ba da gangan. Abinda ake nufi, kamar yanzu za mu yi la'asar ɗin nan, sai mutum ya san cewa yin alwala farilla ce, tunda Allah ne ya faɗa a Ƙur'ani, ya ce in kuma babu ruwa an samu kai a wani yanayi sannan a yi taimama. To ga ruwan ga komai, lafiyarsa ƙalau, sai ce shi ya halatta yin sallah ba tare da alwala ba. Kaga ya halatta abin da Allah ya haramta, tunda Allah ne ya faɗi cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsulu wujuhakum, duk ya lissafa yadda za a yi alwala. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa mana cewa Allah baya karɓar sallar wanda ba shi da tsarki, ma'ana wanda ba shi da alwala, in yayi sallah ma Allah ba zai karɓe ta ba. To shi abin da mala yake nufi, mutum ya halatta wa kansa ya ce shi duk sallar da zai yi, ko ya ware wata sallah, ko la'asar ko azahar ko magariba ko isha, ko kuma ya ce shi ba zai alwala ba, ba zai taimama ba, zai alwala ba, kuma lafiyarsa kalau, ga ruwan ga komai, ya ce shi ya halatta yin sallah ba tare da alwala ba, shi malam yake nufi. Kaga ya ƙaryata Alƙur'ani mai tsarki kenan, ya kuma ƙaryata Annabi alaihi salatu wassalam, to shi yasa ya zama kafiri. Shine abin da malam yake nufi a nan, mutum ya ce da gangan shi ya daina yin alwala, in ma zai sallah ba zai alwala ba, haka zai yi ta da ka, ba alwala ba taimama ba komai, shi malam yake nufi, domin istahalla ma harrama Allahu, domin ya halatta abin da Allah ya haramta, Allah ya hana, shi kuma ya ce a yi, shi malam yake nufi.
نعم. نعم. فصل.
Malam ya ce zai magana a wani fasalin kuma daban.
يجيب الغسل من ثلاثة أشياء.
Malam ya ce zai magana akan wanka na janaba.
نعم.
Wato wanka yana wajaba saboda wasu abubuwa guda uku.
نعم. نعم. الجنابة
Na farko janaba, mutum ya mafarki ko ya mu'amala da iyalinsa, ko kuma ɗaukewar jinin al'ada, ko kuma jinin biki, mace ta haihu jinin ya ɗauke mata.
والحيض والنفاس. نعم. والجنابة قسمان.
Janaba ta rabu gida biyu.
أحدهما
Na farko daga ciki
خروج المني بلذة معتادة
mu'tadatin, shine mani ya fita daga jikin mutum ta hanyar jin daɗi kuma wadda aka saba.
في نوم أو يقظة
A bacci ya yi mafarki, au ya ƙazatin, ko kuwa ido biyu, ta hanyar mu'amala da iyalinsa ko wani haka.
بجماع أو غيره.
To nan malam ya ce bilazzatin mu'tadatin, to shine malamai suka yi magana.
نعم.
Akwai inda yake zamantowa bigairi lazzatin zai iya fita. Misali mutum ya taka wuta, Allah ya kiyaye, sai ya fitar, to nan ba wanka zai ba, kawai alwala zai yi.
نعم.
Ko kuma aka mai wani wawan duka, ko kuma wani abu ya firgita shi irazana har ya fita, to duk wannan ba lazzatin mu'tadatin ba ne.
نعم.
Akwai kuma bi lazzatin gairi mu'tadatin, akwai kuma wanda zai yi wani abu ne ya zo masa na jin daɗi amma kuma ba ta hanyar da aka saba ta al'ada ba. Shine aka ce kamar misali mutum ya je swimming pool ya irin silmiya ɗin nan a ciki, jin daɗin nutso a ruwan ya fita, shi ma wannan babu komai, alwala zai yi. Ko ya hau doki ya fara sukuwa a doki sai ya fita a jikinsa, kaga hawa doki wani abu ne na nishaɗi na jin daɗi, amma ba wannan ba ta adatan wanda aka saba, shi ma in ya fita babu zancen wanka, alwala zai yi.
نعم. نعم. والثاني مجيب الحشفة الفرج.
Na biyu kuma shine ɓoyewar hashafan namiji a cikin kafan mace.
نعم. ومن رأى في منامه
Fi manamihi,
كأنه يجامع.
wanda ya magani a cikin bacci, ma'ana ya mafarki kamar yana mu'amala da matarsa,
نعم. ولم يخرج منه المني
kuma ba abin da ya fita daga jikinsa, to ba komai a gare shi.
فلا شيء عليه. نعم. ومن وجد في ثوبه منيا يابسا.
Wanda kuma ya samu a jikin tufafinsa sai ya samu maniya amma ya bushe,
نعم. لا يدري متى أصابه.
mata bai san sanda ya same shi ba, sai ya wanka, ma salla min akhiri naumatin nama hafi, sai bai da sallar da daga ƙarshen bacci.
اغتسل وعاد من صلى ما صلى من آخر. نعم.
Shi ma wannan duk guda biyun da aka samu hadisai ne. Na farko mugibal hashafati, akwai hadisin sayyidina Abu Huraira, akwai hadisin Nana Aisha radiyallahu anha, akwai hadisin Nana Ummu Salama radiyallahu anha, duk sun rawaito akan wannan cewa idan an samu gibal hashafati shikenan, ba sai wani abu ya fita ba.
نعم.
Saɓanin wancan ɗaya hadisin da aka samu innamal ma'u minal ma'i, Shi wannan farkon shiga musulunci ne da aka tambaya Annabi alaihi salatu wasalam, sai ce innamal ma'u minal ma'i. In kaga an yi wanka sai in wani abu ya fita, amma da an yi mu'amala wani abu ya fita ba sai ce ba komai. Daga baya kuma sai tabbatar cewa in dai an haɗu idza taqal khitanani shikenan, ya ce to lallai sai an yi wanka. Faqad wajabal gusulu. Hadisin Nana Aisha, hadisin sayyidina Abu Hurairah, hadisin Nana Ummu Salama, duk sun rawaici wannan. Akwai wanda alhamsatu sun rawaito banda Imamu Tirmidhi, wancan na Imamu Abu Huraira. Sannan wannan kuma da ya magana cewa marra afi na manami ka annahu yujami'u, shi ma hadisi ne da aka samu cewa Annabi alaihi salatu wassalamu, na Aisha ce ta rawaito shi, shi kuma wanda Abu Dawuda da Tirmidhi suka rawaito hadisin shi ma, inda take faɗa cewa an tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, tambayarsa akai cewa mutum ne sai iga amma bai samu wani abu da ya fita daga jikinsa ba, shikenan, amma ya yi misali ya yi mu'amala amma ba abin da ya fita daga jikinsa, sai ce ya tasilu, zai yi wanka. Sai kuma aka tambaye shi, to mutum ne shi kuma kadihta lama, sai ya mafarki, walam yajid balalan, ba abin da ya fita, sai ya ji ba komai a jikinsa, sai ya ce fala gusula alaihi, shi kuma wannan ba zai wanka ba. Sai Ummu Sulaiman nan take sai ta tambaya ita kuma, sai take cewa to mace ma tana iya ganin haka? Annabi alaihi salatu wassalamu sai ce haka ne, innaman nisa'u shaqa'iqur rijali, ai mata shaƙiƙan maza ne a wajen takalifi yake nufi. Abinda aka ɗora namiji na sallah haka mace za ta yi, ba ce maza mata su huɗu ko maza su huɗu mata su biyu ba. Haka azumi kwana 30 ko 29 da mu da mata duk ɗaya ne. Haka farilla aikin haji an ɗora namiji an ɗora mace, haka zakka an ɗora mace an ɗora namiji. Shi Annabi alaihi salatu wassalam yake nufi. To wannan guraren da hadisai ne mai Attajil Jami'i li usul, Tajil Jami'i lil Usuli fi Ahadith Rasul, ya kawo waɗannan hadisan da kuma waɗannan sanadan a cikinsu.
نعم، فصل.
Mala ya ce fasali zai magana a kai.
فرائض الغسل.
Sannan can maganar wankan dai fitar abu da ya fita, to shi ma sai aka yi magana cewa to idan kuma mutum mu'amala ya yi, bayan ya yi mu'amala da iyalinsa sai zamana ba abin da ya fita daga jikinsa, zai yi wanka saboda mugibul hashafati. To bayan ya yi wankan ma ya je ya yi sallah, sai kuma abin ya zo ya fita, menene hukunci? Sai aka ce alwudu'u kawai zai yi, saboda ya riga ya yi wankan dama na janaba ne, wannan daga baya abin ya fita, ba zai sake maimaita masa wanka ba, kawai alwala zai. Sai aka ce haka na idan macence, suna mata ba fita yake ba, cewa komawa yake yi ya haɗu da namiji sai mahaifa ta jashi, a nan ne in Allah ya kaddara za a sama rabo sai faɗa mahaifa da nata da nashi, shikenan sai ya rufe, a nan Allah zai kaddara ɗa da za a samu. In kuma bai kaddara ba ya dafa uhun rahimu, to wani lokacin sai mahaifar ta watso shi. To ita ma idan ta yi wanka ta yi sallah ta yi komai, sai kuma daga baya kawai sai ta ji ya fita. To idan ya fito ita ma alwala za ta yi saboda sallar gaba, tunda ta yi wanka a farko ba za ta maimaita wanka ba, haka shi ma namiji. Sannan a karatunmu na jiya an yi magana cewa wani abu ya fita daga cikin mafita guda biyu, ko ta dubura ko ta gaban mutum. To shi ma sai aka yi magana, misali sai wani abu ya fita ta gaban mutum ko ta bayansa, sai aka ce ka dudi wal hasa, kamar tsutsa ko kuma wata tsakuwa, sai mutum kawai ko ya tari ko yana abu, kawai sai wata tsakuwa ta fita, tana fita sai aka ce ba za ta warware alwalarsa ba. Wannan shine ƙauli na farko mashahuri. Na biyu sai aka ce a'a, zai iya sawa ya alwala iza kharaja bi ballatin, idan aka ga akwai wani danshi, yana itibarin cewa akwai alamun bawali, in ta ga baya ne shi kuma akwai alamun ko gayaɗi ko wani abu, to shine sai ya tsarki sai kuma ya sake alwalarsa. Amma idan ya fita babu danshin komai, sai aka ce babu komai. Wannan magana ta uku kuma sai suka ce kawai in dai wani abu ya fita, domin cewa aka yi wani abu ya fita daga ahadil makharajaini, kawai in dai abu ya fita, shin wanda aka saba ne ko ma gairu mu'tadin ne, su a gurinsu suka ce kawai mutum ya sake alwala. Shine abin da jiya ban ƙarin bayani akai ba.
فرائض الغسل.
Malam ya ce farillan wanka na farko anniyatu inda shuru'i, shine yin niyya lokacin da mutum zai fara wankan,
نعم. نعم. والفور.
da kuma yi a gaggauce, ma'ana a jere, kada ya rarraba, yayi kuma ya tsaya wani aikin sannan daga baya ya ci gaba.
نعم. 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 والدلك
Da kuma cuɗa jiki baki ɗaya, mutum yana zuba ruwan kuma yana cuɗawa, da kuma game jiki da ruwa.
والأموم.
To wannan su ne farillan wanka: niyya lokacin farawa, yinsa a haɗe ba tare da ya rarraba ba, cuccuɗawa da kuma gama jiki ga baki ɗaya ko ina ruwa ya taɓa shi. To waɗannan su ne farillan wanka.
نعم. وسننه
Wasu nanuhu, sunnonin wanka kuma
غسل اليدين إلى الكوعين
shine wanke hannaye zuwa wuyan hannu kamar yadda ake alwala, da kurkurar baki da shaƙa ruwa da kuma facewa.
كالوضوء والمضمضة والاستنشاق. نعم. وغسل المسح
Simakhil uzni, da kuma wanke fatin kunnuwa kamar yadda ake na alwala, amma shi wanke shi zai yi.
الاثنين. وهي نعم وهي السائل.
Wahiyar thuqubatu dakhilatu fi ra'si, wai yana nuna mana cewa mu dan mu gane ina za a wanke, shine ƙofar da take cikin kai, ma'ana ƙofar kunne.
نعم. وأما صحافة الأذنين
Sahafatul uzni, amma wato fatar kunne,
أذن فيجب غسله.
zahiraha wa baɗinaha, ita kuma wajibi ne a wanke ta cikinta da bayanta.
نعم. نعم.
Waccan da malam ya faɗi cewa simahil uzni shine wannan ƙofar, idan mutum ya zuba ruwan to sai sa ɗan yatsarsa sababarsa manuni, sai zira a ciki, sai murza can ciki, sai taka dama in ya ɗebo ruwan zai zuba shi, sai karkata kunnen, in ya karkata ya ɗan shiga, to sai sa wannan ɗan yatsan sai haka, sai murza ciki, shine su ƙuba cikin, sai ya sa wannan sunna ne, sai ya cuɗa shi. Amma wannan fatar da ake gani farilla ne, sai mutum ya wanke nan ɗin cikin, sai zuba ruwan, sai wanke wanke nan bayan ma, wannan duk farilla ne a wanka, sai ya wanke, ba shafa zai wai wankewa zai yi.
نعم. وفضائله
Malam ya ce mustahabban wanka kuma
البداية بغسل الجنازة.
bigasal janazati, shine farawa da wanke najasa da take taɓa, summa zakari, sannan gabansa.
نعم. ثم الذكر فينوي عنده.
To a nan ne in mutum ya zo wanke gabansa zai yi niyya,
نعم. ثم أعضاء الوضوء
sannan gaban alwala, sannan gaban alwala marratan marratan so ɗaiɗai,
مرة مرة. نعم. ثم على جسده.
sannan maɗaukakin jikinsa, ma'ana ya fara ta sama,
نعم. وتثليث غسل الرأس
da kuma wanke kai so uku,
وتقديم
shaƙi jasadihil aimani, da kuma fara wanke ɓangarensa na dama
نعم. نعم. وتقليل الماء على الأرض.
a ada'i, da kuma ƙarancin ruwa a bisa gaɓɓai.
نعم.
To can da malaye magana cewa albidayatu bi gasalin najasati thumma zakari fa yanwi indahu, ga wanda yake son yin yayi alwala kenan ta wanka, shine malam ya ce a nan ne in mutum ya zo, to shi ma in ya zo wankewa sai ya niyya a nan cewa wankewar da yake yi ta nan wanki yake mai na janaba, domin idan ya riga ya alwala ba zai da ya ƙara wanke shi ba, tunda zai iya yin sallah da wannan wankan tunda ya yi alwala da farko.
نعم. نعم.
To shi yasa malam ya ce fayan wai indahu, zai niyya a lokacin da zai wanke gabansa, sanda ya wanke duk abin da ya taba jikin nasa, to in ya zo wankewar sai ya niyya cewa nan gurin shi ma wankin janaba yake mai na farilla, ya haɗa da shi, domin ba zai da ya sake wanke shi ba.
نعم.
Zai wanke duk abin da yake gefensa, ƙasansa da bayansa da komai. Sai aka ce zai ɗan tsuguna, mutum zai ɗan tsuguna kaman zai yi bayan gari, wajen duburarsa zai zuba ruwa nan ma i wanke, saboda in baya wanke irin nan zai zama akwai lam'a a nan gurin. Sai ya tsuguna kaman bayan gari zai yi, sai ɗan huro kaɗan, ba fito da duburarsa zai ba, amma zai ɗan tattara ya ɗan fito da ita kaɗan, sai sa ruwa ya kaman tsarki yake yi. Da duk inda wani kwari yake a jikinsa zai ɗaga i wanke a wannan gabar da ko'ina. To wanda idan ya riga ya gama wannan wankewar, dama alwala zai shiga. Ita ma alwala sai aka ce ba fada'ili zai ba a nan da take ciki, da aka je sun ma ada'ihi marratan marratan, sanda ya zo wankin To ƙudircewar da zai wannan wankin alwalar da yake na janaba ne, ya haɗa shi ne a wankan janaba. Alwala ce ta janaba, ba alwala ce ta mustahabbanci zai ba. Domin in ya wanke shi da niyyar mustahabbi, to fa ya bar wasu gaɓoɓi kuma na wanka bai yi ba. Domin niyya sai ta shigar da komai, zai shigar da niyyar duk abin da zai a wanka, duk wani ta gaba da zai niyyar wanka yake a wannan lokacin, da niyyar wanka ya yi shi. Ita kanta alwalar ta wanka ce yake yin ta.
نعم. ومن نسي لمعة
Malam ya ce wanda ya manta lam'a
أو عضو من غسله
au udwan min gusulihi, ko kuma ya manta wata gaba daga wankansa,
نعم نعم بادر إلى غسله
to sai ya gaggauta zuwa wanke wannan gurin.
حين تذكره
Hina tazakkurihi, lokacin da ya tuna shi.
ولو بعد شهر.
Malam ya ce ko bayan wata ɗaya ne sai ya tuna wata gaba ko wata lam'a ta wanka bai yi ba, sai kuma kawai ya tuna.
نعم
To yana tunawa ko bayan wata ɗaya ne, Malam ya ce sai gaggawa zuwa wanke gurin.
نعم. وعلى من صلى قبل.
Ma salla qablahu, sai sake abin da duk ya sallata kafin wannan tunawar. Misali tun jiya ne sai kuma da yanzu ya tuna, to da yayi sai rama sallolin baya kuma.
نعم. وإن
Wa in akharahu, in ko ya tuna shi ba'da zikiri, bayan ya tuna shi sai kuma yayi wasarere da abin, yanzu ya tuna mai kwanye sauri ya je ya wanke gurin, kawai sai kuma ya watsar ya rabu da shi.
بدل الغسل.
Baɗala gusuluhu, to wankansa ya ɓaci, sai ya sake wankan kuma gaba ɗaya.
نعم. فإن كان في أعضاء الوضوء.
Idan a aza'il wudu'i, idan kuma gurin ya zamanto a cikin gaban alwala ne, wasadafahu gasalul wudu'i ajza'ahu.
نعم. وصادف. نعم.
Idan kuma a gaban alwala ne sai ya zo alwala ya wanke gurin, to shikenan wannan wankan alwala ya isar masa kuma shikenan ba sai ya sake ba. Misali a hannu ne ko a fuska ko a ƙafa, shikenan da ya zo yin alwala sai ya wanke lokacin da zai alwala, misali ya yi wankan, da ya wankan ba tare da ya yi masa alwala ba, ko kuma ya alwalar daga baya kuma ya zo wankan da asuba ne, kuma da ya zo alwalar sallah asuba sai ya wanke lokacin alwala asuba, shikenan a jiza'ahu.
نعم.
Kawai da ya tuna ya ce to ai na yi alwala ma na wanke hannun, ko fuska ce ya wanke shikenan, ko a kafa ne ya wanke shikenan, ya isan masa.
نعم.
Alhamdulillah.
لا
To wannan shine magana akan shi wanka da kuma abin da yake jawo a yi wanka ɗin. Sannan malamai sun yi magana lokacin da mutum yake wanka sai ya yi tafakkudi na abubuwa da dama. Sai aka ce zai kula cikin cibiyarsa sai ya zuba ruwa ya ɗan huro ta, ya zura hannu ya cuɗa ta. Saboda in baya kula da irin wannan shi ake kira magabino. In mutum baya kula da wannan, malamai sun ce faya ishi ɗula hayatihi junuban, mutum zai rayu har tsawon rayuwarsa da janaba, sallolinsa ba yi suke ba. Sannan zai kula da hamatarsa, zai ɗaga hannunsa haka ya wanke, ya tabbatar ya wanke ya cuɗa ta, ya ɗaga wannan ma ya tabbatar ya zuba ruwa ya cuɗa. Sannan bayansa idan hannunsa ba zai kai ba, sai aka ce samu wani abu ko wani tsimma ko wani soso wanda zai sa shi kuma ya jajja ya jajja gurin, ya kwara ruwa sai ya ja, domin an ce wa dalku cuɗawa ɗin nan yana da jiki, wal umumu da gama jiki da ruwa tare da dalku, to sai sa sai ya ci cuɗa. Sai aka ce in mai iyali ne zai iya sa iyalinsa ya ce hannuna ba kaiwa baya, cuɗa mun, wanke mun bayana, yana zuba ruwan tana wanke masa, yayi ba komai wannan. In kuma zai iya shi, shikenan sai sa ya wawwanke. Sannan kan fata idansa kamar na alwala zai rufe i wanke, labbansa zai wanke su, nan hancinsa zai zira hannunsa shi ma kamar wanzami ya zira hannu ya cuɗo, ya sa ruwa ya cuɗa. Sannan gefe-gefen hancin nasa duk inda yake da wata kafa ya cuɗa shi ya wanke shi. Sannan labban. Sannan mata sai aka faɗa annuƙura, ita ce hujin kunne. In mace ta zo wanka ko na al'ada ko na biki ko na janaba, lalle wannan gurin in ta sa ruwa sai ta kama fatar kunnen daidai inda aka huda aka sa wannan ɗan kunne, to sai ta fa murza, saboda akwai nukura, ƙofa ce a gurin, ita ma hukunci ne. Galiban mata suna bari in an zo an sa ruwan to sai ta kama hannunta haka ya ta ɗan murza Ta tabbatar ruwa ya shiga cikin wannan gurin. Duk wani magabini sai mutum ya bi ciki da bai, ya buɗe gwiwarsa murzata, ya buɗe cinyoyinsa, wanke duk wani guri da ya sani na jikinsa, sai mutum ya cuɗa shi, ya tabbatar ruwa ya shiga wannan gurin, ya taɓa shi, ya kuma cuɗa shi, ruwa ya game wannan gurin, to shine wanka ya zama ya kammala. Tafin ƙafa shi ma da dama ana barinsa a wajen wanka. Mutum ya ɗora ƙafar zai ta wanke saman, to sai ya ɗaga tafin ƙafar shi ma ya cuɗa shi, ‘yan yatsunsa sai ya dama nan tsefa ‘yan yatsun ƙafa wajibi ne a wanka, wajibi ne sai ya tsefa ‘yan yatsun ƙafarsa a wanka. A alwala ne ba wajibi ba. Idan ya zo zai sa wannan ɗan yatsan khinsar, shi ma hadisi ne cewa Annabi alaihi salatu wassalamu yana yin takhalila asabi'i rijlaihi bi khinsarihi, da wannan ɗan ƙuru yake yi, sai mutum ya fara haka, sai zira a nan, yana zuba ruwan yana cuɗawa. In ya zira haka nan, kaga zai zuro shi kamar saƙa. To nan ƙasan nan in a wanka ne, nan ma sai ya haka da ɗan yatsansa ya sa, saboda na wani yana da kwari ko faso ko wani abu, to sai ya dirza, sai zira ɗan yatsan a cikin nan, sai kuma ya dinga haka, yana yi, yana fitarwa, yana haka, yana haka, sai sake yin haka, ya dirza nan, sai kuma ya zuba ruwa, sai cuɗa nan ƙasan, sai kwantar nan duk ya haka, tabbatar ya wanke ko ina, ƙafarsa ta wanku, da kuma irin nan gefen farce inda ake ɗan cirewa ɗin nan a kankare, za ga wani sa'in ruwa ya taɓa, za ga ya ɗan yi fari, to sai ya ɗan murza da ɗan yatsansa tsakanin inda ake kankare farce ɗin nan gefe da gefe, shi ma mutum ya tabbatar, to shine wankansa ya zama ya inganta. Sannan ya kula da gefen adraful yadaini, asabi'il yadaini, nan shi ma da yawa kawai za ga mutum yana ta ko alwala ce kawai zai haka, sai ga ba ruwan shi kawai zai haka. To nan sai aka ce an ya kuna Allah ya kuna gasilan biha la gasilan laha, kada ya zama wanki yake da ita, ita baya wankewa ko a alwala ko a wanka. In ya zo yana cuɗawar, yana yi, yana yi, nan zai haka, saboda nan watakila yana da ɗan tattara, ya cuɗa nan, sannan ya juya nan, yana wankewa, yana yi, sai kuma ya haka, ya tsefe, ya tsefe, sai kuma baramiju sai ya haka, sai ya zuba ruwa a nan, sai ya haka igoga, nan ma igoga, sai waɗannan su ma a ɗarafin wato a zafiri, su ma sai zuba ruwa a wannan hannun, sai tsoma su, sai cuɗa haka, ko a wanka ko alwala, saboda idan akwai farce yana da ɗan tsayi, to akwai lam'a a ciki. Shi yasa ma aka yi magana idan mutum ya yi alwala ya yanke farce, sai aka ce sai ɗan samu ruwa ya ɗan goga a gurin, saboda watakil gurin an yanke shi da yana rufe kuma yanzu ya fito, to sai ya ɗan cuɗa shi saboda sallar gaba. Sannan in alwalan ne ko a wankan ne, sai zuba hannu, sai haka ya girgiza a ciki saboda ruwa ya shiga cikin nan, nan ma sai ya haka ya cuɗa. Sannan nan gefen ko a alwala sai mun dinga kula, in mun zo mun yi, to nan ma sai mu haka da hannunmu, ya zama na nan duk mun sa, sai kuma mu haka da hannunmu. Tafin hannu shi ma muhalli ne na farilla, ana barinsa ba a wanke shi. Sannan nan shi ma na hagu, shi ma mutum sai ya yi masa haka, to shine alwalarsa ta cika ko kuma wankansa ya cika. Lallai sai mun kula da irin waɗannan gaɓoɓin, saboda kada mutum ya je yana ta yi kuma yana barin muhalli na farilla bai cika shi ba. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Idan a shaya ce, mutum zai yi wanda yake so, misali ko a bokitin ne ko a buta ne, ita alwalar dama mustahabbi ce. Abinda zai yi, in wanda zai alwalar ne dama, in ya zo ya fara wanke duk abin da ya kamata ya wanke, sannan ya wanke, ya yi niyya ya fara yi niyya ya fara wanke gabansa, ya tabbatar alwalar zai, to shine zai wanke gaban alwalar marratan marratan. Zai wanke wannan zuwa nan so ɗaya, ya wanke nan so ɗaya, kurkura baki so ɗaya, ya shaƙa ruwa so ɗaya, ya wanke fuska ya tabbatar ta wanku so ɗaya, sai ya wanke wannan hannun so ɗaya, wannan so ɗaya. To shine malamai suka ce, shin zai shafi kansa ne ko ba zai shafa ba? Wasu suka ce ai ba sai ya shafa ba, saboda akwai dama wanke kan da zai yi. Ta daga nan ne sai aka ce sai ya tsallaka, ko kuma ya shafi kan, sai ya shafi kunnensa, tunda a za'al wudu'i, sai kuma ya wanke kafa, ya wanke kafa. Sai aka ce ita wanke kafa ba zai jirkinta ta ba sai ya gama wanka, ya wanke ta lokacin, ko kuma ya bari sai ya gama idan gurin yana ganin da datti da sauransu. In ya jirkinta ya yi, in ma ya fara di ya yi. To idan ya zo Bayan ya yi wannan sai kuma sun ma'afadal ma ala ra'asihi, sai mutum ya zura hannu, dama ya wanke hannayensa kafin ma ya tsoma a bokitin, sai ya wanke su so uku tukuna. Wannan shine na farko ma, domin su tsabtata ba wani abu da zai sa. To sannan shine sai kuma ya fara wankewar wankan alwalar ɗaiɗaiɗaiɗai. Amma niyyar wannan alwalar ta wanka ce, ba ta mustahabbin wankewa ba ce. Kai ya wanke da niyyar mustahabbanci, da niyyar wanka ne yake yi, alwala ce ta wanka yake. To idan ya wannan sai ya ciko hannunsa sai ya zuba a ka. In ya zuba a ka sai ya murza, ya murza, ya murza, ya murza. In yana da gashi da yawa sai ya tabbatar ruwan ya je ya taɓo kansa, sai ya ƙara zubawa, ya zuba, ya ƙara ɗebowa, ya zuba. Dama wannan wankewa sau uku mustahabbi ne. In a na farko ya game kansa shikenan, ko sau ɗaya inda ya game kansa shikenan, to sai ya zuba ruwan a nan. To shine sai ya karkata kunnensa, sai haka, sai zura ɗan yatsansa wannan kafar, sai ya cuɗa, ya cuɗa, sai kuma ya zuba, sai ya kama ruwan, sai ya wanke wannan fatar ciki da bai ɗinta. Wannan ma haka zai yi. To sai kuma ya ƙara ɗebowa, sai ya zubo tun daga fuskarsa yana cuɗowa wuyansa, ƙarƙashin haɓarsa, duk ya wanke. To shi ne sai ya fara da tsaginsa na dama. Tsaginsa na dama shine zai fara daga sama. To shine in ya ɗauko daga nan ita ho zuwa cibiyarsa, sai zuba ruwa a cibiyarsa ya huro ta ya wanke. To sai ya yo nan yana ɗaga hammatarsa, kafaɗinsa, abin da ya yo nan. To nan ne malamai suka rabu. Wasu suka ce da ina zai fara, bayansa zai fara wankowa sannan ya dawo gaba ko ina. Wasu sun ce ta baya zai fara, sai fara cuɗo bayansa sannan ya yo gaba. Wasu kuma suka ce a'a, in ya faro ta gaban sai kuma ya yi bayansa, yana cuɗawa, yana wankowa, yana zuba ruwan, yana cuɗawa. Ya gama da nan ɓarin sai kuma ya da nan ɓarin. In ya gama har zuwa cibiyarsa, to sai kuma ya ɗauka daga nan har zuwa gwiwarsa, har zuwa ƙafa, sai ya dire shi kenan. Sai nan shi ma sai ya yi ya dire shi kenan, wankansa ya yi. Idan kuma kawai shaya ce ya kunna, ba alwala yake so ya yi da wannan ba, kawai in ya yi niyyarsa, kawai ya buɗe shayarsa, kawai niyya zai yi cewa wannan wanka zai yi na ɗauke wa kansa hadasi babba, shikenan wankan janaba zai, yana ƙudirce wannan niyyar, kawai ya cuɗa jikinsa gaba ɗaya wankansa shikenan. In kogi ne ma kawai ya niyya yana tsalle izinduma a ciki, kawai sai kama cuɗe jikinsa gaba ɗaya da niyyar wanka yake na janaba, shikenan wankansa ya yi. Inda buta ne ma ya ɗauka, in ba alwala yake so ya yi ba, so yake gaba ɗaya ya cuɗe jikinsa, kawai yana ɗauka farko dama kafin ya zuba ruwan a kansa, malamai sun ce ya fara ɗan danko dan shi ya ɗan goga a kansa, saboda a lokacin kafofin gashinsa sun bubbuɗe, amma da ya ɗan goga dan shi za su da su rufe, ba zai samu matsala da ruwa zai shiga masa ba. To idan ya tashi, ko in buta ce ita ma zai iya yana zuba, kawai yana kwaruwa daga kansa, yana cuɗa, yana cuɗa ko ina ta kowace fuska yana cuɗa, ya zama duk jikinsa ya wanke shi, ya tabbatar inda zobe ya dinga murza shi ta inda ruwa zai shiga cikinsa, saboda kar ya bar shi ya zama ya kame ruwa bai taɓa gurin ba. Yana ɗan zuba, yana ɗan murzawa, tabbatar ruwan ya taɓa gurin, shi kenan ya cuɗe duk jikinsa gaba ɗaya har zuwa ƙafarsa, shi ma wankansa ya yi. Dama dai niyya ita ce, duk yanda ya yi ya yi, insha Allah ta'ala. Ke faɗa abin da ya taɓa jikinsa na abin da ya fita shi zai fara wankewa, saboda kai ya cuɗe shi gaba ɗaya jikinsa. Shi yasa aka faɗa can kuma da aka ce ya wanke gabansa, saboda idan zai yi alwala to kaga ba zai da ya sake wanke shi ba, ya yi niyya a wannan. Sai aka ce to idan kuma ya manta fa, da ya zo wanke shi bai yi niyya ba, kawai wankewar ya yi, sai da ya gama sai ya tuna, sai aka ce to sai ya da marratan saniya ya sake wanke, saboda wanda lokacin da ya wanke shi bai yi niyyar wanke shi na wanka ba ne, kawai wankewa ya yi. To sai aka ce yu'idu marratan saniyatan, sai dawo na biyu ya wanke, sai kuma ya sake alwalarsa, tunda ya riga ya taba gabansa a wannan. Shine maganar. Yawwa, eh, shine maganar da aka yi. Dama idan ya zo, tunda ita alwala an kasa ta, akwai alwalar da mutum in yayi ta ba zai sallah da ita ba, akwai wadda zai sallah. To dama a wannan lokacin da zai wannan wankan ya kudirce cewa wannan wankan da alwalar zai iya yin sallah da ita, to shikenan ya isar masa. Tunda dama an ware alwalolin da za a yi sallah, sanar ji'ukum da naqata misu, akwai istisqa'i, an ware su, wannan suna daga cikin wato muƙayyadai.
Nawafil al-muqayyada suna ciki. Sai aka ce akwai istisqa'i. Idan mutum yayi alwala dan sallar sha da fari, zai iya yin sallar azhar da ita kuma. Idan mutum yayi alwala dan raka'atar dawafi, ya gama dawafi, shi ma zai iya yin sallar farilla da ita. Idan mutum yayi alwala dan ya ɗauki alƙur'ani mai girma ya karanta, ya ɗauki alƙur'ani, to shi ma wannan zai iya yin sallar farilla da ita. Idan mutum ya yi alwala dan sallar idi, ita ma mutum zai iya yin sallar azahar da ita. Misali, an yi sallar idi, alwalarsa bata warware ba, azahar ta zo, wannan alwala zai iya sallar idi da ita. Idan mutum ya yi alwala domin kusufi na wata ko na rana, zai iya sallar farilla da ita. To dama haka aka ware su. Ita alwala, don mu sani, ba da ka ake yin ta ba. Akwai alwala da mutum zai yi don ya shiga kasuwa, a ƙudurinsa bari ne alwala don da tafi kasuwa, bai yi ta. Shi yasa ake so kawai mutum duk sanda zai alwala ya ƙudirce yau. Sannan idan mutum ya alwala don sallar nafila, kowace irin nafila ce, shikenan zai iya sallar farilla da ita. Kamar yadda zaga mutum ya alwalarsa, ya zauna yana nafulfuli, da azahar ta zo yana masallaci ko la'asar, zai dora ya sallarsa ta yi. Amma ya yi don ya shiga kasuwa, ya yi don ya yi bacci, ya yi don ya je gurin sarki, ya je kaza, duk irin waɗannan, idan da wannan ƙudurin ya yi, to shikenan ba dama kuma ya sallar farilla da su. Amma in ya yi waɗancan dan waɗannan, to zai iya yin sallar farilla da su. Sannan aka yi magana a can baya cewa wala yasihul jami'u illa bil ma'i ɗahiri, duk ba sa inganta sai da ruwa mai tsarki. Sai malamai suka faɗi cewa kama'il abari wal madari, da wanda aka faɗa a baya, kamar ruwan rijiya, ruwan sama da sauransu. To malamai sai suka togace wasu ruwa, cewa akwai ruwan da ruwa ne mai tsarki, mai tsarkake waninsa, za a yi alwala da shi amma ba za a yi tsarki da shi ba. Yana kuma da tsarkin amma ba za a yi tsarki da shi ba, amma kuma za a yi alwala da shi. Kuma ruwa ne mai tsarki amma ba za a yi tsarki da shi ba. Akwai kuma ruwan da mai kyau ne, babu najasa a ciki, ba za a yi alwala da shi ba kuma ba za a yi tsarki da shi ba. Sai aka ce wancan na farko da za a yi alwala da shi ba za a yi tsarki da shi ba shine ruwan Zamzam. Shi Zamzam ba a izalatin najasati da shi. Don mutum ya yi bawali ya ce ba ruwa sai na Zamzam, ya yi bawali ya sa ruwa da ruwan Zamzam, ko ya bayan gari ya ɗauko Zamzam ya alwala ya tsarki da shi, to wannan an hana. Malamai sun yi magana cewa mutane da dama sun kwatanta a birnin Makka, duk wanda ya tsarkin bayan gari da ruwan Zamzam ko yanzu, to zai mutu da basir ne mai zazzagowa. Idan kuma tsarkin bawali ya yi, ko gwada mutum ya yi bawali ya tsarki da Zamzam, to sai ya da kamar tinkiya, da shi da matarsa duk ɗaya za su zama, ba abin da zai ƙara yi kuma, ya tashi daga matsayinsa na ɗa namiji. Ba a tsarkin bawali da Zamzam, ba a tsarkin bayan gari da Zamzam, amma za a iya alwala iza salimat a adha'ahu minan najasati. Idan ya zama na babu najasa, tsaf mutum yake, to zai iya alwala da ruwan Zamzam, wannan ba haramun ba ne. Sai aka ce to sawa mamaci da ake yi fa, wasu malaman suka ce ba za a sa mutum ba in ya mutu a zuba a ruwan wankansa ko a yayyafa mai. Wasu suka ce a'a, ai shi ma'u Zamzam ma'un yutabarraku bihi, ana neman albarka da shi ne. An wanke mamaci, bayan an gama mai wanka tsaf, halal ne za a iya zuba masa Zamzam, ba haramun ba ne wannan. Malamai sun tafi akan wannan. Sannan daga cikin rijiyoyin da aka hana amfani da su akwai Diyar Samud, wanda Allah subhanahu wata'ala ya la'anci garin. Annabi alaihi salatu wassalamu an yi tafiya, sahabbai sun yi gaba, yana zuwa sai ya same su sun zauna a nan wajen hijir, ashabul hijiri. Sai ce me suke yi? Suka ce ai gashi ma sun kwaba kulli za a yi gurasa. Sai ce a zubar da kullin, ruwan duk da suka ɗiba duk a zubar da shi. Ce maza a bar gurin, ba za a yi taimama da ƙasar ba, ba za a sha ruwan ba. Sai ce illa bi iran naƙati, sai wannan ruwan da taguwa ta Annabi Salihu wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce ta je ta sha, in ta sha yau gobe jibi su kuma su ɗiba, wanda suka ƙi kasa haƙuri suka kashe ta, Allah ya la'ance su. To shi wannan ba a amfani da ruwan, ba za a alwala da shi ba, ba za a sha ba. Sannan yana nan a hadisul anbiya, Imamul Bukhari ya rawaito a cikin hadisansa a cikin Sahihul Bukhari. Imamu Muslim ba shi kuma ya rawaito shi a bayan kitabu zuhudi, shi ma ya rawaito shi a ƙarshe ƙarshen littafin Sahihu Muslim. Shi ma wannan hadisin ya kawo shi mai tsawo, wanda duk ya faɗi yadda aka yi. Annabi alaihi salam ya ce su zubar da ruwan, su kwashe kullun a zubar da shi, abinda suka ba dabbobin su duk a zubar da ciyawa gurin duk a watsar a bar gurin. Sannan akwai bi'ir Babila.
Ita ma wata rijiya ce a ƙasar Iraki. Ita ma akwai hadisi wanda Abi Dawud ya rawaito cewa inna ardun mal'unatun, ita ma aka ce wannan ruwan rijiyar tana gurin, ita ma ba amfani da ita. Sannan akwai bi'ir Barhuta, tana nan a Yaman a Hadramaut. Ita ma akwai hadisin Ibn Hibban sahihi inda yake cewa sharru bi'irin fil ardi Barhuta, ita ma wannan ba amfani da ita. Sannan akwai bi'ir Zarwani, yanzu babu ita, tana nan a Madina, gurin kotu ne inda aka kulla kulla na aka jefa wa Annabi alaihi salatu wassalam, ita ma ba za a amfani da ruwanta ba. Sannan akwai wato inda aka yi wannan Dead Sea, rijiyoyin gurin duk ba za a amfani da su ba, na garin mutanen Annabi Ludu alaihi salam. To waɗannan su ne rijiyoyi da aka ware inda mutum zai je same su ba zai amfani da su a wajen amfani da wajen alwala ko tsarki ba. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Sai a rubuce ko malami baraka da kyauta, kuma za a ba kowa a suna ke rarrabawa. Sannan kuma ya ga zai yi wa wani ma mutum tara iya shi ma ya bashi, mata su yi, maza su yi. Wata ne na neman albarka. Aka rarraba ma musamman wannan wata mai albarka. Wanda Allah ya sa zai samu sarari rarraba Allah ya ma shi ma a raba mata duk a ba su ai ta yi. Mu dai albarka muke nema kuma da zaman lafiya a ƙasar mu mai albarka. Kuma mu da sauran fitintunu. Da yau.